Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratan Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake system update na wayarka ba tare da ka je ka saka a kwamfuta ba. So wannan bidiyo yana da muhimmanci sosai, kasancewar zaka ga wani lokacin kana so ka yi amfani da wani application ya ƙi, ko wayarka tana misbehave, ko tana riƙewa, ko ba ta riƙe minimize. So idan kai mata system update, insha Allah ta dawo latest version. So akwai upgrade da suka yi mata na kamfani zai hau kai. So ku kalli bidiyon na ƙarshe kuma ku tura yan uwa da Allah domin su masu yi. Akwai wanda suke da matsalar ya yake minimize. Jiya za mu set two step verification a exchange na Binance ko na Bybit. Jiya Binance ne suka zo zan yi musu, abin ya ƙi yayi, sai da muka yi system update muna yi yayi. So da Allah ku kalla ƙarshe da muga yadda ake. Za ka je settings na waya, ya danganta, wasu a nan phone za ka samu wani system update ɗin shi yana ƙasa wajen system. Shi system ɗin ɗungurungun wasu a nan cikin my phone yake. So ka je ka nemo system. Ina shiga system na wayata, ga system update. In kuma ba system ka gani ba, ka dai lalubo system update, ko kuma kai searching ɗin shi a sama nan, system update. Ok, to kun gani system update ya fito da yawa haka. So na saman nan, ba mai application ɗin nan ba, a na saman nan na system shi za ka shiga. Sai ka shiga online update, ba local ba. Nan wajen za su iya tambaye ka za ka yi amfani da wifi ko waye, ka sa continue using data. Wasu a nan hagu ne, ni nawa a dama ne, zan sa continue. Ya danganta da waya. Kun gani nan an ce "Your system is up to date, your system is up to date, Android version 14, Android security update June 5 2024." Shine last da aka yi updating wayan nan. Sannan sai aka ce last successful check for update shine 12:14 am, shine na baya da ne. So idan ya nuna ma haka baka gama ba, ba wai lallai is up to date ba, sai ka taba nan check for update again ya juya, saboda wani lokacin akwai update din akai amma zai baka wancan rubutu. Kun ga ya ƙara kawo min dai wajen ɗazu, to ma'ana wayata dai is up to date. Kun ga yanzu muna watan August, to kuma gashi June. Kun ga ai bai daɗe ba update din, wata 2. Dama suna yin updating wata 3, wata 4, wata 5, ya danganta. A shekara ana iya yin update uku ko huɗu na waya. Idan ka sai waya kaga update ɗinta yana nuna ma previous shekara, to kana da update wajen uku ko huɗu akai. Kuma duk update ya da kalar MB da yake ciwo waya, wani da yawa, wani ba yawa, wani baya wuce MB 100 ma, amma wani yana iya kaiwa har gig 1 ko gig 2. So wannan shine. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, za kuma za ku yi sharing domin wasu ƙaru, kuma kai updating ɗin wayarka ta dawo sumul sabuwa, ka rage tarkace. Munan harkokin da muke yi ba ma son tarkace a waya. In kana barin tarkace, bidiyo bai ma kamata bidiyo ya zauna a cikin wayarka ba. In ka kalle shi ka goge shi, ko ka samu wani waje can da za ka ringa ajiye abubuwa tarkace, domin wayarka ta zama smoothly tana iya operating yadda ya kamata. Sai an jima.